مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم.
أستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muka yi alkawari cewa za mu yi bayani akan littafin Alburda, Alburda ta Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad Al-Busiri As-Sanhaji Al-Maghribi, المولود سنة 708، المتوفى سنة 796. Mun yi alkawari cewa za mu yi magana kan wannan littafi Alburda, wato Alkawakibud Durriya fi madhi khairil bariya. Waɗannan baituka da Busiri ya rubuta, wanda aka haife shi hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 708, ya bar duniya hijira tana 796 daidai. A kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu yi magana game da shi Albusiri, Abu Abdullahi Albusiri, sannan kuma za mu yi magana game da ita Alburda, Alkawakibud Durriya fi madhi khairil bariya. Abin da ya jawo wannan tsokaci shine kwana biyu 'yan ɗariƙa sun tada ƙura suna magana akan wannan ƙasida ta Busiri, suna magana kan wani baiti da suke ganin wani malami ya fassara shi ba daidai ba. To shine suka taso, suka yunƙuro, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka yi haɗin gwiwa don ba da kariya ga wannan baiti da bayanin mecece ma'anarsa wacce take ita ce daidai. To ni kuma sai na ga ya kamata a ce maimakon ma a tsaya faɗa kan baiti ɗaya, to me zai hana ba za ma mu ɗauko aikin gaba ɗaya ba? Maimakon mu tsaya muna faɗa ma kan wani baiti guda ɗaya cewa an fassara shi daidai ko ba a fassara shi daidai ba, mu ɗauko ita Alkawakibu Durriya ɗin mana gaba ɗayanta, mu biyo ta. Ko suna da amsoshi kan sauran baitukan ma ba mu sani ba, muna da baituka da yawa a cikin ita Alburda waɗanda muke ganin waɗannan baituka sun ci karo da addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sun ci karo da aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ita. Muna ganin waɗannan baituka sun yi hannun riga da littafin Allah subhanahu wata'ala. To kaga maimakon a tsaya ana faɗa kan baiti ɗaya, in har suna iya ba da amsa kan wancan baiti guda ɗaya, to kaga da alama sauran baitukan ma duka suna da amsoshi a kansu. To me zai hana ba za mu bujiro da sauran baitukan da muke magana a kansu ba, mu ɗan yi wata tarjama kan shi mawallafin ita Alburda, wato Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ibn Abdullah As-Sanhaji Al-Maghribi Al-Busiri, mu ɗan yi magana kansa da shi da ita wannan wato Alburda tasa, sai mu ji menene amsar wato shehunnan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda suke tada jijiyar wuya akan wani baiti guda ɗaya, akan wani baiti guda ɗaya. To ga sauran baitukan Bai kamata a ce baiti ɗaya ne kawai kuke da amsa a kansa ba. Ga sauran baitukan, ina kyauta zaton ba za ku rasa ta cewa ba. Bari mu nuna muku, mu biyo ita wannan Alburda da fasalanta guda 10. Fasali 10 ne. Shi Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad Al-Busiri ya yi wa Alburda fasali 10, ya kira ta da suna Alkawakibu Durriya fi Madhi Khairil Bariya. Fasali na farko ya kira shi da suna Alfaslul Awwal fil Ghazali wa Shakwal Gharam. Bayan ya gama shi, sai ya buɗe fasali na biyu, shi kuma ya kira shi Alfaslu Thani fi Hawan Nafs. Sai ya buɗe fasali na uku, ya ce alaihi wasallam. Ya buɗe fasali na shida, ya ce fi sharafil Qur'ani. Ya buɗe na bakwai, ya ce fi Isra'ihi wa Mi'raji. Ya buɗe fasali na takwas, ya ce fi jihadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fi tawassulihi bi rasul. Na'am, ya buɗe fasali na takwas, ya ce fi jihadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dawo ya buɗe fasali na tara, ya ce fi tawassulihi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya buɗe fasali na 10, ya ce fil munajati wa ardil hajati. Shine fasalin da ya rufe Alburda da shi, fasali na 10. To yanzu abin da za a yi, abin da za mu yi yanzu insha Allah da taimakon Allah, shine za mu fara da tarjama ta shi Busiri, mu ji wai shi wane ne mawallafin Alburda ɗin nan, wane ne shi? Idan muka ji wane ne, to hakan zai taimaka mana wajen fahimtar ita Alburda, Alkawakibu Durriya fi Madhi Khairil Bariya. Idan muka san wanda ya wallafa ta, to babu shakka hakan zai taimaka mana wajen fahimtar abin da ta kunsa da kuma gane a wanne irin gurbi za a ajiye ita wannan ƙasida ta Alburda. To mu fara da Albusiri. Mawallafin Alburda sunansa Abu Abdullah. Abu Abdullah shine alkunyarsa, sunansa kuma Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ibn Abdullah As-Sanhaji Al-Misri nash'a. Ya tashi a ƙasar Misra, amma asalinsa ɗan ƙasar Maroko ne. Asalinsa ɗan Maroko ne. A ɗariƙa kuma ɗan ɗariƙar Shazaliya ne, Shazaliyu ɗariƙati. Ɗan ɗariƙar Shazaliya ne, saboda a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ya haɗu da Abul Hassan Shazali, shugaban ɗariƙar Shazaliya ɗin na ƙasar Misra. Bayan ya mutu kuma Abul Abbas Al-Mursi ya karɓi jagorancin ɗariƙa ta ita Shazaliya, kuma shi Muhammad ibn Sa'id al-Busiri ya ci gaba da wato sahibantar shi Abul Abbas Al-Mursi. Wulida bi nahiyati Dallas, an haife shi a wani ƙauye da ake kira Dallas. Asluhu maghribi, asalinsa ɗan Maroko ne. An haife shi hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 608 a wannan ƙauye da ake kira Dallas bi Bani Suwaif, su a wani gari da ake kira Bani Suwaif a ƙasar Misra. A wani family, wannan family da yake asalin family ɗin sun zo ne daga ƙasar Maroko. Fi usratin tarji'u usuluha qabilat Sanhajiyya ila qabilatin Sanhajiyya. Asalin su wannan dangi nasu, wannan family nasu sun taso ne daga wato ƙabilu na garin Maroko, ihda akbaril qaba'il al-barbariyya al-muntashirati fi shamal Ifriqiyya, cikin manya-manyan ƙabilun da suka yadu a arewacin Afirka. Intaqala.
Al-Busiri rifqata walidihi ila al-Qahira. Daga nan kuma ya baro wannan gari da aka haife shi ya dawo garin Al-Qahira. Daga nan ya haɗu da waɗanda ya haɗu da su. A ƙarshe dai ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 796. A Imam Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, idan ka duba kai bincike zaka ga Imam Az-Zahabi bai yi tarjama ga Abu Abdullahi al-Busiri ba. Busiri, Abu Abdullahi al-Busiri Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad. Saboda Busiri suna da yawa. Akwai Busiri malamin hadisi, ɗalibin su Ibn Hajar, ɗalibin su Al-Hafizul Iraqi, wanda yake da littattafai daban-daban na hadisi kamar Zawa'id ibn Majah. Akwai Busiri daban-daban, malaman hadisi da malaman ilimi. Amma shi wannan Busiri ɗin, idan ka duba Siyar A'lamin Nubala ba shi da tarjama. Imamu Zahabi bai masa tarjama ba. Dalilin da yasa Imamu Zahabi bai masa tarjama ba, saboda ba shi da alaka da ilimi ko karantarwa ko neman ilimi. Mawaƙi ne wanda ya fi shahara da waƙa ga masu sarauta. Mawaƙi ne mai waƙa ga masu sarauta. Ya shahara da wannan aka san shi. Yana waƙa ne ga 'yan siyasa, kama yanzu kenan ka ce mawaƙin 'yan siyasa. To an san shi da wannan cewa mawaƙi ne na 'yan siyasa. Mawaƙi ne na 'yan siyasa. Ina fata muna fahimta, kama a wannan zamanin ka ce Rarara kenan. To iya abin da yake yi kenan, yana rayuwarsa ta duniya a matsayinsa na mawaƙi na 'yan siyasa. Mawaƙin 'yan siyasa, yana yi wa masu mulki waƙa, suna ba shi kuɗi, yana rayuwarsa daidai da kowane mutum ammi, ba shi da alaƙa da ilimi ko karantarwa. To daga baya, bayan ya haura shekara 50 ya doshi 60 yana raye, sai je ya shiga ɗariƙa ta Shazaliya a hannun shugaban ɗariƙar da ake kira Abul Hasan Shazali. Sai suka nuna masa yanda ya tafiyar da rayuwarsa, ya ƙaratar da rayuwarsa a waƙe-waƙe ga sarakuna da neman abin duniya da roƙe-roƙe a hannun masu mulki. To yanzu ya yi wani abin kirki a rayuwarsa, ya yi baituka da waƙoƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan zai zame masa kafara na abin da ya gabata na shekara 60 da ya yi cikin waccan sharholiya da yi wa sarakuna waƙa da yi wa wato 'yan duniya waƙa. Ba za ka samu tarjamar Busiri ba sai a wasu littattafai kamar haka. Na duba littattafai guda biyu, akwai Alwafi bil Wafayat na Salahuddin Safadi wanda ya bar duniya 764, da Fawatil Wafayat na Muhammad ibn Shakir al-Katbi wanda shi ma ya bar duniya 764. To a irin waɗannan littattafai ne da suke kawo wato tarjama na kowane irin mutum in dai ya shahara, in dai ya shahara duniya ta san shi, to za su yi masa tarjama, su faɗi abin da ya shafi rayuwarsa, su faɗi yaushe aka haife shi, yaushe ya bar duniya, me da me da me da me ya gudanar a rayuwarsa kafin mutuwarsa. Imamu Zahabi, na faɗa na ce Imamu Zahabi bai masa tarjama ba saboda Imamu Zahabi yana ganin wani ɗan duniya ne, wani mawaƙi ne maroƙi da aka san shi da roƙo da waƙe-waƙe ga masu sarauta, masu mulki, ko ka ce 'yan siyasa. Wani mawaƙi ne da aka san shi yana masu mulki waƙa, yana roƙo, yana samun abin hannunsu. To da haka Imamu Zahabi sai yake ganin wannan bai da alaƙa da ilimi, bare a shigo da shi cikin Siyar A'lamin Nubala. Saboda Siyar A'lamin Nubala, Imamu Zahabi galibi yana tarjama ne ga waɗanda suke da alaƙa da karantarwa, Ahlus sunna da 'yan bid'a, ko waɗanda suka yi wani abin a zo a gani a cikin musulunci, ko waɗanda suka tafka wata muguwar ɓarna cikin musulunci.
Ko waɗanda suka yi wa addinin musulunci wata rana. To irin waɗannan su ne Zahabi yake tarjama su. To amma wannan mawaƙin da ya ƙarar da rayuwarsa sama da shekara 60 yana waƙa ga masu sarauta, yana bara, yana neman abin hannunsu, yana roƙo a hannun masu sarauta, sai ke ganin bai kamata ma ya kawo shi cikin Siyar A'lamin Nubala ba, shi yasa bai ambace shi ba. Ina fata muna fahimta. Idan ana neman kat ƙarshe wanda ba za a tsaya musu ba, shine mu duba fasali na 9. Shi kansa Albusiri mai Burda ya yi wa kansa da kansa tarjama a fasali na 9. Ya yi ishara zuwa ga ita wannan rayuwa tasa da na yi muku bayani cewa ya shafe shekara 60 cikin sharholiya da waƙe-waƙe ga masu sarauta da roƙo na abin hannun masu sarauta ta hanyar yabansu da yi musu waƙoƙi. Kusan wannan shine abin da ya shafe kusan shekara 60 na rayuwarsa yana yi. Daga ƙarshe kuma ya haɗu da 'yan ɗariƙa, suka nuna masa cewa in ya shiga ɗariƙa ya canja salo ya koma baituka da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai zame masa kafara na waɗancan zunubai nasa na shekara 60 da sharholiyarsa ta shekara 60. To shi yasa shi da kansa, bari ku ji fasali na 9 abin da Busiri yake cewa. Shi yasa a fasali na 9 Busiri da kansa yake cewa khadamtuhu bi madihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi shi'ri wal khidami idh qalladani ma tukhsha awaqibuhu ka'anni bihi ma hadiyun minan na'ami. Yace ata'tu ghayya siba fil halatayn wama hasalat wama hasaltu illa ala al athami wan nadami. Ata'tu ghayya siba fil halatayn wama hasaltu illa ala al athami wan nadami. Sai ya ce fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari ad-din bid-dunya wa lam tasumi. Sai ya ce wa lam yabi, ya ce wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi yabillahu al-ghabn. Yake cewa ata'tu ghayya siba fil halatayn wa ma hasaltu illa ala al-athami wan nadami. Sai ya ce fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari ad-din bid-dunya wa lam tasumi. Sai ya ce wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi yabillahu al-ghabnu fi bai'in wa fi salami. Sai ya ce wa in ati dhanban fama ahdi bi muntaqidin minan nabiyyi wala habli bi munsarimi. Sai ya ce fa inna li dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bidhimami. Sai ya ce in lam yakun fi ma'adi akhidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Hashahu an yahrima ar-raji makarimahu aw yarji'a al-jaru minhu ghayra muhtarami. Sai ya ce wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khalasi khayra multazami. Ina fata muna fahimta. To kagan ka biyo waɗannan baituka har zuwa inda yake cewa wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khalasi khayra multazimi. To a nan kaga Busiri kusan yana yi wa kansa tarjama ne, yana bayanin rayuwarsa da waccan shekara kusan 60 da ya shafe cikin sharholiya da waƙe-waƙe ga 'yan siyasa da masu sarauta. A ƙarshe kuma ya zo ya shiga ɗariƙa, shehunan ɗariƙa, abin nan Shehu Abul Hassan Shazali, shugaban ɗariƙar Shazaliya, ya nuna masa cewa ya yafe masa waccan sharholiya ta kusan shekara 60 da ya kwashe yana yi da baituka ga masu sarauta da roƙo a hannunsu. Shine yake cewa khadamtuhu bi madihin hi zunuba umrin madha fi shi'ri wal khidami. Busiri ya ce na yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi madihin Wato hidima ta baituka. Ina yin hidima ta baituka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda wannan hidima ta shafe min baituka, ta shafe min zunubai da na ɗau kusan shekara 60 ina aikata su. Sharholiya ta shekara 60 da na ɗauka ina yi, to yau na dawo yin baituka, kaɓakin baituka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, astaqilu bihi dhunuba umrin, dan in fita daga cikin zunuban shekara 60 fi shi'ri wal khidami. Na ɗauki shekara 60 ina sharholiya ta waƙa da roƙo a hannun masu sarauta. To amma tunda yanzu na canja salo, na koma yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ina fatan hakan ya shafe mun waɗancan zunubai da na ɗau kusan shekara 60 ina aikatawa. Yace iz qalladaniya ma tuksha awaqibuhu, saboda waɗancan ayyuka da na ɗau shekara 60 ina yi sun rataya min abin da nake tsoron ƙarshensa, wato zunuban da na kwasa. Ka anniya bihi ma hadiyun minan na'ami, waɗannan miyagun ayyuka nawa suna jana kama yanda ake jan dabba wacce za a kai a yanka ta a matsayin hadaya. Yace ata'tu ghayya siba fil halataini, ya ce na biyewa wato ruɗu da sharholiya ta samartaka, na biyewa sharholiya ta samartaka fil halataini, shine ash-shi'ri wal khidami, wajen wato waƙe-waƙe da kuma sharholiya ta rayuwar duniya. Yace wa ma hasaltu illa alal asami wan nadami, ya ce ba abin da na girba a rayuwata sai zinubai da nadama. Inji waye? Inji Busiri fa a fasali na tara. A fasali na tara nake karantawa cikin Burda. Yace fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha, ya ce o ni yasu na shiga uku, ya khasarata nafsin fi tijaratiha, na yi asarar rayuwata, lam tashtari dina bid-dunya wa lam tasumi, ban yi amfani da rayuwata ba cikin addini don rayuwata ta amfane ni. Ce na yi asarar rayuwata, ya khasarata nafsin, na yi asarar rayuwata, na yi kasuwancin da babu riba, na sai da addini, na sai duniya. Sai ya ce wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi yabillahu al-ghabnu fi bai'in wa fi salami. Yace duk wanda ya saida duniya, duk wanda ya saida lahirarsa ya karɓi duniya, to wannan yayi kasuwancin da aka yi masa wayo, yayi kasuwancin da babu riba, yayi kasuwancin da a ƙarshe zai fada cikin nadama. Yace in ati dhanban fama ahdi bi muntaqidin, ya ce nan gaba in na sake fadawa cikin zunubai, to fama ahdi bi muntaqidin, to alƙawarin da na karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai warware ba, minan nabiyyi, daga manzon Allah, wala habli bi munsarimin, igiyar da na ɗauka na ɗaura tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ta tsinke ba. Yana nufin shiga ɗariƙar shazaliya da yayi, ya shiga ɗariƙar shazaliya, wannan shiga ɗariƙa da baituka da ya koma yana yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su rushe masa waɗancan zunubai da suka gabata, su shafe masa zunubansa. Sannan nan gaba kuma in ya faɗa cikin wani zunubi, to wannan alaƙa da ya ƙulla da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yin baituka da shiga ɗariƙar shazaliya za ta zame masa igiya tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wace ke sa rai ba za ta tsinke ba. Yace fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati, ya ce saboda akwai alƙawari tsakanina da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi tasmiyati, saboda ni kaina sunana Muhammad, wa huwa awfal khalqi bi dhimami, duk kuma wanda aka sa wa suna Muhammad to akwai alƙawari tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai taɓe ba. To kaga duk wannan yana nuna cewa wannan mawaƙi ne, maroƙi ne, ba malami ba ne. Cewa duk wanda aka sa wa suna Muhammad, to don haka ranar gobe kiyama akwai alƙawari tsakaninsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai yi asara ba. Wannan maganar ba ta da asali, ba ta da tushe.
Ba ta da asali, ba ta da tushe, babu wani malami da ya yarda da ita ko ya tabbatar da ita. Ƙarya ce, maudu'i ne, magana ce maudu'iya. Har a ƙarshe ya koma kuma ya faɗa shirka, yana cewa in lam yakun fi ma'adi akhidan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami hashahu an yahrima rajiya makarimahu aw yarji al jaru minhu ghayra muhtarami. Sai ya ce wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khalasi khayra multazami. Sai ya ce tun lokacin da na bar waƙa da roƙo, na bar sharholiya ta mawaƙa da roƙo da mawaƙa suka saba yi a hannun masu mulki, ya ce tunda na bar wannan na dawo yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wajadtuhu, sai ya ce sai na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li khalasi khayra multazami, shine yafi dacewa, shi yafi dacewa in koma gare shi dan warware matsalolina. Yace ina komawa yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai manzon Allah ya dinga shiga cikin al'amura na yana warware min matsalolina. Wajadtuhu li khalasi khayra multazami. Kaga daga jin wannan kasan jahili ne yake waɗannan maganganu, ba mai ilimi ba ne. Saboda gashi yana ɗaukan matsayin Allah yana bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajadtuhu li khalasi khayra multazami. Kuma in lam takun fi ma'adi akhidan biyadi, idan baka zama baranar gobe kiyama kana riƙe da hannuna fadlan saboda falala, wa illa in ba a samu haka ba fa qul ya zallatal qadami, to ni na yi asara ranar ba zan samu tsallakewa ba. Abin da ya shigo da mu wannan fasali na tara shine muna so mu ga isharar da shi kansa Busiri yayi zuwa ga tarjamarsa. Shi kansa Busiri ya nuna tarjamarsa cewa ya shafe rayuwarsa ne a waƙe-waƙe da roƙo a hannun masu mulki. Daga ƙarshe bayan shekara 60 kuma ya shiga ɗariƙar Shazaliya, su kuma suka ɗora shi akan layi na yabo, suka ɗora shi akan layin yin baituka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma yake cewa shi tun da ya fara waɗannan baituka ya shiga ɗariƙar Shazaliya ya ga al'amuransa suna warwarewa. To sai yake cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yake shiga cikin al'amuransa yake warware masa tun da ya koma layin ɗariƙa. Wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khalasi khayra multazami. Ina fata muna fahimta. To kaga tarjama ta shi Busiri daga bakin Busiri karan kansa, yayi bayanin abin da ya karar da rayuwarsa a ciki. Ata'tu ghayya siba fil halataini wa ma hasaltu illa ala al-athami wan nadami. Yace na biye wa son zuciya da rudu na samartaka, na tafiyar da rayuwata, na karar da ita cikin saɓan Allah, yanzu a ƙarshe kuma ba abin da na tsira da shi sai nadama. Wa ya fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha, na yi asarar rayuwata a wannan kasuwanci da na yi, na wato ba da rayuwata a ɓangaren saɓan Allah da sharholiya ta mawaƙa, na yi asarar rayuwata, na sai da addini na, na sai duniya. Falam tashtari dina bid-duniya wa lam tasumi. Ina fatan muna fahimta. Wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi. To waɗannan baituka na Busiri suna ƙara tabbatar mana da abin da aka faɗa a tarjamar Busiri na cewa mawaƙi ne, maroƙi ne, ba shi da alaƙa da ilimi, ba shi da alaƙa da karantarwa. A ƙarshe ma wato bayan ya kusa shafe shekara 60 na rayuwarsa ya shiga ɗariƙar Shazaliya ne, daga nan su kuma suka ɗora shi akan layi na wato yayi baituka su zame masa kafara na zunuban rayuwarsa ta shekara 60. To shine ya zo yayi ta baituka na jahilci ba ilimi a. To mu koma ita kan Alburda. Idan mun ji wane ne Busiri, idan muka san wane ne shi Busiri, Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad al-Busiri, in mun san shi a bakinsa, to kaga zai mana sauƙi wajen fahimtar wato wannan ƙasida tasa. A fasali na uku, fasalin da ya kira da suna fi madhin nabi, ya ce wannan fasali ne na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yayi baituka da yawa a fasalin waɗanda suna da haɗarin gaske, baituka ne na jahilci wanda in ba jahili ba wanda ya tafiyar da rayuwarsa a sharholiya ta mawaƙa da roƙo a hannun masu mulki, wanda bai da rabo na ilimi da karatu, babu wanda zai faɗi irin waɗannan maganganu. Yana cewa a fasali na uku, ya ce fi madihin nabi, ya ce wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Wa kaifa tad'u ila ad-dunya daruratu man laulahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laulahu, ya ce da ba dan annabi Muhammadu ba, lam takhruj ad-dunya min al-adami, da duniya bata samu ba daga babu, da Allah bai samar da duniya ba daga babu, da ba dan manzon Allah ba. Wato abin da dai ake faɗa da Hausa a ce in Allah ya yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gashi nan a bakin Busiri suka ji wannan, a bakin Busiri suka samu wannan maganar. Laulahu lam takhruji dunya lam cewa da ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da Allah bai yi duniya ba, da Allah bai yi duniya ba. Kun san wannan magana ce ta jahilci. Saboda duniya, da duniya wani abu ne mai daraja, wani abu ne mai kima, to da sai a ce da suka ga duniya tana da kima tana da daraja, sai suka ce an yi ta ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ita duniya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ta da kima ta fiffiken sauro a wajen Allah. Duniya abu ne wulaƙantaccen abu, marar ƙima, marar daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duniya ba ta da ƙima na fiffiken sauro. Law sawatid duniya janaha ba'udatin lam yasqi fiha ar-rabbu dhal kufrani. Da duniya tana da matsayi da ƙima na fiffiken sauro, da duniya tana da daraja ta fiffiken sauro a wajen Allah, wallahi da arne bai kurɓi ruwa a cikin duniya ba, da arne bai sha ruwa maƙwarya ɗaya ba. Duniya ba wani abu ne mai daraja ba, duniya wulaƙantaccen abu ne, ƙasƙantaccen abu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafa da sahabbansa, sai ya ga wani ɗan bunsuru, mushe na ɗan bunsuru, ɗan bunsurun kuma mara kunnuwa, wanda a wajen Larabawa abu ne abu mara daraja marar kima, kuma gashi mushe yana wari yana ɗoyi, anyar abola. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, kun ga wancan, kun ga wancan mushen? Suka ce to ai wancan mushen wancan ɗan tauran ko yana raye ma ai ba ma ɗan taure ne mai daraja ba, bare kuma yana mushe a bola yana ɗoyi yana wari ya kumbura. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi duniya ba ta da darajar wancan ɗan tauran a wajen Allah subhanahu wataala. Yanda wancan ɗan tauran bai da daraja a wajen ku, yanda kuke kallon sa mushe a bola, wato duniya ba ta da kima ba ta da daraja. Da tana da daraja a wajen Allah, da sai a ce da ba dan can abu ne za a dinga jinginawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ne idan ka zo kana cewa da ba dan manzon Allah ba da ba a yi duniya ba. Idan ka zo kana cewa da ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da ba a yi duniya ba, ko kana cewa an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai mu wato idan ka zo kana cewa da ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da ba a yi duniya ba, ko ka zo kana cewa an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai mu ɗauka duniyar tana da ƙima ne, tana da daraja, shi yasa aka yi manzon Allah dan ita, ko kuma ba a yi ta ba sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma in dai duniya ba ta da ƙima, abu ne wulaƙantacce, ƙasƙantacce, to menene na jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ba jahilci ba? Idan ba jahili ba, wane ne zai ɗauka wai ya girmama manzon Allah ne idan ya jingina masa ya ce an yi duniya don manzon Allah? Ai jahili ne da yake tunanin duniyar tana da daraja ko tana da ƙima, shi ne zai ɗauka cewa girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama idan ka zo ka ce an yi duniya don manzon Allah, an yi duniya don manzon Allah. Irin wannan maganar ta wannan jahilin mawaƙin Albusiri, laulahu lam takhruji dunya min al-adami. Daga nan mutanenmu suka samo in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duniya ai abu ne ƙazantacce, duniya ƙazantaccen abu ne. Malam, a sa mana data mana. 07047470931. Sai a ɗauka cewa duniya ɗin tana da ƙima ne ko tana da daraja. Sai a ɗauka duniya ɗin tana da ƙima ko tana da daraja. Ina ba ta muna fahimta. Duniya ba ta da wani ƙima, ba ta da wani daraja a wajen Allah, bare a jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duniya wulaƙantaccen abu ne cikin halittun Allah, ƙasƙantaccen abu ne marar ƙima, marar daraja. Ba ta da ƙima, ba ta da darajar da za a ce za a jingina ta zuwa ga manzon Allah. Jingina duniya ko halittar duniya zuwa ga manzon Allah jahilci ne tsagwaro. Jahilci ne tsagwaro na jahilai. In an yi duniya da manzon Allah ƙarya ne, babu wannan magana. Domin faɗin wannan magana ma rashin sanin darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ƙimar manzon Allah da darajarsa ta wuce ka haɗa shi da abin da yake wulaƙanta, matsayin da ya kai fuffuken sauro a wajen Allah. Domin Allah ya ce da duniya tana da matsayin fuffuken sauro a wajen Allah, da arne bai sha muƙuryar ruwa guda ɗaya ba. Kuma shine zaka zo kana saboda jahilci in an yi duniya to mu je abu na gaba. Sai yake cewa da madda'atuhun nasara. Da haka yanzu 'yan ɗariƙa, ba wancan baiti da ake faɗa a kansa ba shi muke buƙatar ma ku tsaya ba da amsa ba. Yanzu muna so ku ba mu amsa akan wannan jahilci na Busiri da yake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wulaƙantaccen abu, ƙasƙantaccen abu shine duniya. Yana ƙoƙarin shi kuma yana nufin shi nufinsa yana so ya nuna darajar manzon Allah ne. Sai ya ɗauko kuma wulaƙantacciyar halitta cikin halittun Allah, ita ce duniya. Shine yake cewa laulahu lam takhruju dunya min al-adami. Wai ya ɗauka in ya faɗi hakan ya faɗi darajar manzon Allah ne, sai kuma ya ɗauki wani wulaƙantaccen abu ƙasƙantacce ya jingina zuwa ga manzon Allah, ita ce duniya. Abin da bai da ƙima, bai da darajar komai a wajen Allah, bai da daraja ta sisin kwabo a wajen Allah. Duniya wulaƙantaccen abu ne ƙasƙantacce. To amma da ke Busiri jahili ne, sai yake cewa laulahu lam takhruji dunya min al-adami, da ba don manzon Allah ba da ba ai duniya ba. To wannan ka nuna girman manzon Allah da matsayinsa? Duniyar da ba ta da kima ta ko ta sisin kwabo a wajen Allah. To me hakan ya nuna? Saboda manzon Allah aka yi wannan wulaƙantacciyar halitta ƙasƙantacciya, to wannan me ya nuna? Ya nuna darajar manzon Allah da girmansa. To kun ga magana ce ta jahilci cewa an yi duniya don manzon Allah, jahilci ne tsagwaro, jahilci ne tsagwaro na jahilai. To da haka maimakon ku tsaya ana faɗa akan wancan baitin guda ɗaya, ga wani baitin ku zo ku ba mu amsa, laulahu lam takhruji dunya min al-adami. A wannan babi na uku, a wannan fasali na uku yake cewa da madda'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Yace da madda'athu an-nasara, ka ajiye abin da Kirista suka jingina wa Annabi Isa a gefe, ka ɗauki duk abin da ba wannan ba Ka yabi manzon Allah da shi babu laifi. In dai baka ce manzon Allah shine Allah, ka faɗi wannan maganar da Kirista suka faɗa akan Annabi Isa ba, to duk abin da ka ɗebo ka faɗa a matsayin yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu, yana cewa babu laifi. In dai baka dace da abin da Kirista suka faɗa ba, to komai ka ɗebo ma ka faɗa. To kaga wannan magana a wajen masu ilimi magana ce mai haɗari. Saboda shirka ba shine kawai idan ka ce annabi ɗan Allah ne ko annabi ɗayan ukun Allah ne ko annabi shine Allah. Wannan ba shine iya nau'ukan shirka ba. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ranar tashin alkiyama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana kiransa koma bayan Allah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaza da kaza cikin abubuwan da suke faɗa suke jingina wa manzon Allah na haƙƙin Allah, shi ma wannan duka shirka ne, kafirci. Shirka da kafirci bata taƙaita fi madda'atuhu nasara fi nabiyihum ba. Shirka da kafirci laysa munhasiran, ash-shirku laysa munhasiran fi madda'atuhu nasara fi nabiyihim, bal hunaka anwa'un min ash-shirki wal kufr laysat dakhilatan fi madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim. Ka fahimta? ‘Yan ɗariƙa kun fahimta? Me amsar ku akan wannan baitin? Mu je na gaba. Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami. Yace duk abin da kaga dama in dai na matsayi ne da daraja, to kawai ka jingina wa manzon Allah. Kawai ka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'idar in kana sharafan wa kana qadran, in dai girma ne da matsayi ne, to kawai ƙofa a buɗe take, ka jingina abin da kaga dama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kore abin da kaga dama daga manzon Allah, ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da kaga dama, in dai sharaf ne da kuma izam, in dai girma ne da matsayi, to kawai ka jingina wa manzon Allah. Ba haka ba ne. Ash-sharaf wal izam, matsayi da daraja wanda muke jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya kai wanda Allah ya jingina wa manzon Allah. Wanda Allah ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya kamata kowane musulmi ya jingina wa manzon Allah. Ba ma shi ita ba ne, ma jaa fil kitabi was sunnati ne. Ba wansub ila zatihi ma shi ita ba ne, wansub ila zatihi ma jaa fi kitabillah wa ma jaa fi sunnati rasulillah. Saboda a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ƙololuwar yabon manzon Allah take. Babu wata daraja, babu wata ƙima, babu wani girma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi wanda babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, babu wannan abu. Da aka cewa wansub ila zatihi ma shi'ita, wannan kana nuna mana cewa akwai wani matsayi, akwai wata daraja wacce babu ita a cikin Qur'ani da hadisi. Manzala yana da matsayin da babu shi a Qur'ani, mu kuma muka ce ƙarya ne. Qur'ani yayi bayanin duk wani matsayi da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba wansib ila zatihi ma shi'ita ba ne, a'a, ma sabata ne fil kitabi was sunna. Sai yake cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu natiqun bi fami. Kaga wannan ma da kaji ka san maganar jahili ne, magana ce ta jahilci kuma jahili ne yake yin ta. Cewa wai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da iyaka. A'a, to ko cewa da kai da madda'atuhu nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, ai wannan ma haddun ne ai. Abinda nake cewa Cewa da Busiri yayi, da madda'atuhu nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Wannan baitin ai yayi haddi ga fadli rasulillah, kuma yayi gaba ya ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bi fami. Sai mu ce ya Busiri, anta natiqun bi fami wa qad zakarta li fadli rasulillahi hadda فزعمت أنه لا يقال فيه ما ادعته النصارى في نبيهم، أليس هذا حدا لفضل رسول الله؟ Yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haddi, duk da cewa haddin kuskure ne wanda yayi, ba haddi ne na daidai ba, kuma yayi gaba ya ce yaban manzon Allah da darajar manzon Allah ba ta da haddi. Yayi mata haddi fa, ya ce da madda'atuhu nasara fi nabiyihim. Kaga wannan haddi ne, wato in na zo yaban manzon Allah akwai iyaka wacce ba zan ƙetare ta ba, shine ba zan siffanta manzon Allah da abin da Kirista suka siffanta Annabi Isa ba. Kaga yayi haddi. To da ya gaba kuma sai ya ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Ina fata muna fahimta. To kaga wannan mawaki ne maroki wanda yake waƙa bisa ga jahilci, bai da ilimin Qur'ani ko hadisi ko shari'ar musulunci. Ina fata muna fahimta. To magana mafi hadari da ya faɗa a wannan fasali na uku shine ya ce launa sabat qadrahu ayatuhu izama ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Ina so ni 'yan ɗariƙa su kira ni in na ba da damar kiraye-kiraye. Misali su ce na fassara wani baiti ba daidai ba, ko ba haka ba, kama yadda na ji suna faɗa kan Dr. Sani, su ce Dr. Sani ya fassara la'alla rahmati rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Sun ce Dr. Sani ya fassara wannan baitin ba daidai ba. To ina so ni baitukan da nake karantowa ina neman su yi ƙarin bayani. Idan na fassara wani baiti ba daidai ba, kada su bari in tashi daga nan ba su kira ni sun gyara fassarar baitin ba. Ina ba ta muna fahimta. Fa inna fadla rasulil, ya ce law nasabat qadrahu ayatuhu izaman. Wannan shine baiti mafi hadari, baiti. Jama'a sai dai ayi haƙuri, muna dan fama da matsalar network sosai. Abin da nake cewa, nace baiti mafi hadari da Busiri ya faɗa shine da yake cewa launa sabat qadrahu ayatuhu izama ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Yace da a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu'jizat da suka dace da darajar manzon Allah, da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya bashi da sun dace da darajarsa da matsayinsa, to abin da zai faru, ahayasmuhu hina yud'a darisar rimami, da duk lokacin da aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da gawa da ta mutu da ta miƙe, da gawar da ta mutu ta rididdige, darisar rimami, rididdigaggiyar gawa, in aka ambaci sunan manzon Allah da za ta miƙe tsaye ta tashi a raye. To amma kash, Allah bai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizat ɗin da suka dace da matsayin manzon Allah ba. Kun gane magana da wannan jahili yake faɗa, al-Busiri? Busiri yana magana mai haɗarin gaske. Launa sabat qadrahu ayatuhu izama. Da a ce ayatuhu, wato ayoyin da Allah ya bawa manzon Allah su ne, wato hakan bata samu ba. Bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayi, bai bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizozi da suka dace da matsayin manzon Allah ba. Amma da an bawa manzon Allah mu'jizat ɗin da suka dace da matsayinsa, ahayasmuhu hina yud'a darisar rimami. Yace da ambatan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kadai Da ya sa rididdigaggiyar gawa ta tashi. Da rididdigaggiyar gawa ta tashi, da Allah ya ba wa manzan Allah mu'jizozin da suka dace da darajar manzan Allah, da ambatan sunan manzan Allah ya tashi matacce. Jama'a kun gane haɗarin maganar? Haɗarin maganar wato Allah bai ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah bai ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mu'jizozin da suka dace da darajar manzan Allah ba. ‘Yan ɗariƙa za ku iya ba da amsa akan wannan katobara wacce kai tsaye dole ku yadda cewa wannan magana kafirci ne? Dole ku yadda wannan magana suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ga Allah, kuma kafirci ne kai tsaye. To amma jahili ne, mawaƙi ne, maroƙi. Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad al-Busiri mawaƙi ne, maroƙi ne, wanda bai da alaƙa da ilimi ko karantarwa. In yayi irin waɗannan maganganu na shirka ko na kafirci, ba za mu iya cewa kafiri ba ne kai tsaye. Dole mu ce akwai al'uzru bil jahal, saboda ya shafe wajen shekara 60 yana sharholiyarsa ta mawaƙa maroƙa. Bayan ya gama kuma ya zo ya haɗu da Abul Hasan Shazali, ya shiga ɗariƙar Shazaliya, ya shiga ɗariƙa. Ya shiga ɗariƙa kuma suka ce masa to ya kama ɓangaren yabo da bege na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma a wajen ahlus sunna ana yabo ana bege na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bisa ga ilimi. Ba jahilai ne ake ba su dama kawai mutum ya gama sharholiyarsa ta rayuwar duniyarsa, ya fito daga bariki, ya gama barikancinsa, kawai in ya zo sai a ce masa to ya zama mawaƙin manzan Allah. Kun san abin da yake faruwa yanzu kenan. Idan mutum ya gama barikancinsa, mace ko namiji mawaƙa, in suka gama sharholiyarsu ta duniya, suka ga an daina yayinsu, sun doshi shekara 50, 70, girma ya riske su, shikenan sai su ce wai bari su zama mawaƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san abin da yake faruwa kenan. ‘Yan Kannywood da ‘yan ina ne, mawaƙa da maroƙa, in suka gama taɓargazarsu, suka gama sharholiyarsu, sai su ce to bari su ɗan yi wani abu na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don wannan ya zama kama shine kafarar zunubansu. To shi ma haka fa wannan Busairi ɗin ya ce ya salwantar da rayuwarsa cikin saɓan Allah da sharholiya. To amma yanzu ya juyo zai shiga babi na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Zai shiga ne da ilimi? A'a, yanda ya fito daga barikin nan kuma anan zai yi juya kawai, ya yi tsalle kuma ya shiga ɓangaren yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa za a samu kwaɓa, a samu shirka, a samu suka ga manzan Allah, a samu maganganu na rashin sanin darajar manzan Allah, kama cewa an yi duniya don manzan Allah. Wannan raina manzan Allah ne, rashin sanin darajar manzan Allah ne. Saboda babu wata halitta marar daraja, marar kima, wulaƙantacciya, ƙasƙantacciya irin duniya. Duniya ita ce halitta marar kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To in dai duniya ita ce tafi komai rashin kima da rashin daraja a wajen Allah, me na jingina ta zuwa ga manzan Allah? Me na cewa an yi duniya don manzan Allah? Laulahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Me na jingina wa manzan Allah duniya in dai duniya ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ta da matsayi ko na sisin kwabo a wajen Allah? Ina ba ta muna fahimta. To haka su suke. In ka shiga ɗariƙa kawai daga nan ka fito daga bariki ka shiga ɗariƙa, sai a ce to ka yi yaban manzan Allah zai kankare maka zunubanka. To haka shi ma suka yi wa wannan, suka tura shi a rami. Shi ma Busiri abin da suka yi masa kenan. Kawai sai suka ce masa to ya kama yaban manzan Allah, in ya kama yaban manzan Allah zai wanke masa waɗancan zunubai nasa. Shikenan yin Busiri kuma ya yadda cewa ya kama wannan layi, ba ilimi ba sanin Allah. Yanzu ga wannan katobara, babbar katobara wacce ban sanya za su yi da ita ba. Launa sabat qadrahu ayatuhu izama. Ya ce Allah bai bawa manzan Allah mu'jizozin da suka dace da manzan Allah ba.
Domin da Allah ya bawa manzon Allah mu'jizar da ta dace da darajar manzon Allah, da ambaton sunan manzon Allah kaɗai zai tada matacce. To yanzu da muka ga ambaton sunan manzon Allah baya tada matacce, wannan ya nuna cewa Allah bai bashi mu'jizat ɗin da suka dace da matsayinsa da darajarsa ba. Kun ga wannan maganganu ne na jahilci, na kafirci. To amma jahili ne, ya gama bariki ya shiga ɗariƙa, su kuma suka ɗora shi akan layin bege da yabo da baituka. Ila an ƙala, kai har Busairi yake cewa a wannan fasali na uku, fa mablagul ilmi fihi annahu basharun. Yace fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi. Can kuma a baya ya ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bi fami. Ya ce falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta da haddi da za a iya ambata ta da baki. Kuma yayi gaba ya ce fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Yayi gaba kuma yana faɗin haddu fadli rasulillah. Can kuma ya ce laisa lahu haddun. To kaga wannan duka tufka da warwara ce wacce za ta nuna cewa jahili ne ya zauna ya yi waɗannan baituka. Ya fito daga bariki, daga waƙa da yabo da roƙo a hannun masu mulki, sai kuma kawai ya yi tsalle kuma zai shiga ɓangaren yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ilimi, ba ƙur'ani, ba hadisi, ba komai. Ina fata muna fahimta. A fasali na biyar, fasalin da ya ce fi mu'jizatihi, ya ce fasalin da yake magana kan mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa yake yi aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Aqsamtu bil qamaril munshaqqi, aqsamtu bil qamaril munshaqqi, hal yajuzu al qasamu bi ghairi Allah azza wa jal? Yana rantsuwa da wani Allah, wai yana cewa ya rantse da tauraro, ya rantse da abin nan, da wata, ya rantse da wata, na rantse da watan da ya tsage. Aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Kaga Busairi jahili ne, jahili ne, ba malami ba ne. Ga maganganu nan waɗanda na tabbata za ku yadda cewa sun ci karo da shari'a. Da yayi gaba, subhanallah, a wannan dai fasali na biyar sai yake cewa ma sama niddaharu daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan shirka ce karara. Yace ma sama niddaharu daiman wastajartu bihi, ya ce ban taba fadawa halin kaka na kayi ba saboda yau da gobe, yau da gobe in fada cikin wani halin kaka na kayi, wastajartu bihi, sannan kuma in buɗe baki in nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani mafaka, illa wa niltu jiwaran, sai na samu mafaka a wajen manzon Allah, minhu, daga wajen manzon Allah, lam yudami, sai na samu mafaka daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda zalunci ba zai riske ni ba. Ma samu anid daraini min yadihi illa stalamtu nada min khairi mustalimi walaltamastu. A fasali na nawa nace? A fasali na biyar, fasali na biyar ba. Yace walaltamastu gina daraini, afwan, ya ce walaltamastu gina daraini min yadihi, gina daraini. Yace ban taba neman arzikin duniya da lahira daga hannun manzon Allah ba, illa stalamtu nada min khairi mustalami, sai na samu biyan bukatata, sai na samu biyan bukatata.
Illa stalamtu nada min khairi mustalami. Ina fata muna fahimta. A fasali na 9 fi tawassulihi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nan kuma yake cewa in lam yakun fi ma'adi akhidan biyadi, in dai manzon Allah ranar gobe kiyama bai kama hannuna ba, fadlan saboda falala, wa illa faqul ya zallatal qadami, in dai ba haka ba to zan yi asara. In ka ga na rabauta to manzon Allah ne yazo ya kama hannuna. Yace hashahu an yuhrima raji makarimahu. Sai yace Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye manzon Allah, manzon Allah ba zai hana mutumin da yake sa rai cikin karamcin manzon Allah ranar gobe kiyama, manzon Allah ba zai hana shi ba. Kaga arraja'u li ghairillah shirkun billah, hashahu an yuhrima raji makarimahu. Hal yajuzu raja'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallama aw innama arraja'u lillah? Ko Allah kadai ake wa raja'i, ana yi wa wani Allah arraja? Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Alaysa ar-raja'u ibada? Raja'u ba ibada bace kuma Allah kadai ake yi wa. Ya za a ya ce hashahu, wai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yuhrimar raji makarimahu, ya hana mutumin da yake masa raja'i, aw yarji aljaru minhu ghayra muhtarami, ko kuma wanda yake neman mafaka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ba tare da ya samu mafakar ba. Ina fata muna fahimta. Sai ya ce wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtu khalasi khayra multazami, wajadtuhu li khalasi khayra multazami. Yace tun lokacin da na bar harkar nanaye, na bar harkar waƙe-waƙe ga masu mulki da neman abin hannunsu da roƙo, tun lokacin da na bar wannan harka na dawo ina yin baituka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na tarar da manzon Allah yana shiga cikin al'amura na, yana warware mun matsaloli na. Wajadtuhu li khalasi khayra multazami, sai na tarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafita guda ɗaya da zan riƙe ta gam dan warwarewar matsalolina na yau da gobe. To kun ga duk waɗannan baituka ne na shirka na kafirci, tun daga wajen ma samani daharu daiman wastajartu bihi, hal yajuzu abin nan al-istijar bi rasulillah sallallahu alaihi wasallama? Yace illa wa niltu jiwaran min lam yudami walaltamastu gina darain min yadihi. Yace ban taba neman arzikin duniya da lahira daga hannun manzon Allah ba, illa stalamtun nada, sai na karɓi wannan rabona, sai na samu wannan arziki din, shine annada min khairi mustalami, sai na karɓi rabona, na samu arzikin duniya da lahira daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganu ne na shirka na kafirci daban-daban. Da ya je fasali na 10 ya ce fil munajati wa ardil hajati, sai ya ce ya akramal khalqi mali man aluzu bihi, ya akramal khalqi, ya wanda yafi kowa karamci cikin halitta ko wanda yafi kowa daraja cikin halitta, mali man aluzu bihi, wa nake da shi wanda zan koma in fake wajensa, siwaka, idan ba kai ba, inda hululil hadithil amimi, lokacin da bala'i zai faru kuma ya game, walan yadiqa Rasulallahi jahuka bi idhal karimu tajalla bismi muntaqimi. Yace ranar da kuma za a shiga uku, ranar da Allah subhanahu wata'ala zai bayyana a sunansa ko a siffarsa almuntaqimu, ya ce jahinka a ranar ba zai kuntace ni ba, wato jahinka ya wadace ni a ranar. Yace fa inna min judika dunya wa darrataha, yace lallai daga kyautarka kai Annabi Muhammadu duniya da kuma kishiyarta. Shi yana ganin wannan yabo ne, yana ganin wannan yabo ne.
Cewa a ce fa inna min judika duniya, yana ganin duniya in aka ce duniya kyautar manzon Allah ce, yana ganin an yi yabo ga manzon Allah saboda jahili ne. Duniya kuma abu ne wanda ya fi komai kaskanci. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta da siffa ta karamci, to a ce kuma jada bi duniya, jada bi abkhasil ashiya'i wa aqalliha qimatan wa ahwaniha, kaga wannan ai ba karamci ba ne ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aljud, sannan kuma ka ce wai da duniya abin da yafi komai wato karanci, abin da yafi komai kaskanci da wulakanci shine duniya, ka ce wannan ne shine kyautar manzon Allah. Wannan ba yabo ba ne, wannan jahilci ne. Ina fata muna fahimta. Yace wa min ulumika, daga wani ɓangare na iliminka, ilmul lauhi wal qalami, ilimin da yake rubuce a lauhil mahfuz da abin da alƙalamin ƙudura ya rubuta na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce duka wannan wani ɓangare ne na ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ilimin Allah wani ɓangare ne kaɗan daga ilimin manzon Allah sallallahu. Yace ya nafsu la taqniti min zallatin azumat. Na gaya muku ɗan abin nan ne, ɗan nanaye ne, ya yi doguwar rayuwa ta sharholiya ta mawaƙa. Kun san ba wanda ya kai mawaƙa sharholiya ko? Ba. To kun ga abin da yake faɗa a nan, yake cewa ya nafsu la taqniti min zallatin, la taqniti min zallatin azumat, innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Abin da yake faɗa a nan abu ne wanda ya ci karo da shari'a shi ma a zahiri. Na gaya muku cewa ya ɗau shekaru masu yawa yana cikin sharholiya ta mawaƙa. To kuma da ya shiga ɗariƙa kuma aka ce in yi baituka shikenan Allah zai gafarta masa. Shine yake cewa ya nafsu, yake magana da karan kansa, yake magana da zuciyarsa da karan kansa, ya ce la taqnati, ya ce kada ki cire rai daga rahmar Allah, min zallatin azumat, duk yanda zunubaina suke da yawa, ko duk yanda zunubanki suke da yawa ya ke raina, kada ki cire tsammani daga rahmar Allah. Innal kaba'ira fil ghufrani kallamami, su manya-manyan zunubai a wajen gafarta su daidai suke da ƙanana. Kaga ba daidai ba wannan magana, kaga ba daidai ba ce. Kaifa takunul kaba'iru kallamam, bayan Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Lamam su ne ƴan ƙanana ƙananan zunubai waɗanda mutum ma zai iya yi su ma hankalinsa bai kai cewa yayi laifi ba. Waɗannan ne Allah ya ce ma yana gafarta su da sharaɗin nisantar manyan. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kuka nisanci manya-manyan zunubai, to za a yafe muku ƙanana. Sharaɗin yafe ƙananan shine nisantar manyan. To ya za a yi a ce innal kaba'ira fil ghufrani kallamami? Ya za a faɗi wannan magana? Bayan su alkaba'iru la tughfaru illa bi tauba, su kuma as-saghairu wal lamam tukaffiruhumul hasanat, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, su ne allamam din da as-sagha'ir. Amma ita kabira, abin nan ayyukan alkhairi ba sa kankare ta, ba sa shafe ta, sai ka zauna ka tuba dirshan, ka tsaya ka fuskanci Allah, ka tuba daga wannan babban laifi da kake yi, to sannan ne Allah zai yafe maka. Amma dan kayi alhasanat, ba za ka ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at ba in ana maganar alkaba'ir. In ka ji ana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, to ana magana ne akan allamam was-sagha'ir. To amma ka ji yana cewa ya nafsu la taqniti min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami, me za ku ce akan wannan? Haka yayi gaba yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Wannan baitin ne suke magana cewa suka ce Dr. Sani ya fassara musu shi ba daidai ba.
Domin Dr. Sani ya ce a la'alla rahmata rabbi, ya ce ina sa rai rahamar Ubangiji na hina yaqsimuha, lokacin da Allah yake raba rahamarsa, ta'ati, rahamar Allah za ta zo ala hasabil isyani, rahamar za ta zo gwargwadon laifin, fil qisami, a lokacin da Allah ke raba rahamar. Wannan baitin za a iya cewa zahiri abin da Busiri yake cewa, yana cewa rahamar Allah yana raba ta gwargwadon laifi. Wato idan laifi babba ne sai Allah ya turo masa rahama babba sai ta haɗiye shi. Idan laifi ƙarami ne shi ma sai Allah ya turo masa rahama gwargwadon wannan laifin ƙaramin. Da haka shi yana da manya-manyan laifuka kuma yana sa rai rahamar Allah za ta zo, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Wannan shine fassarar baitin. Wannan shine fassarar baitin. Amma maimakon a tsaya ana faɗa akan wannan baitin guda ɗaya, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami, me zai hana ba za ku zo ku ba mu amsar waɗannan baitukan da muka koro muku ba? Ma samani daharu daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Aqsamtu bil qamari al munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbata, inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Cewa walalta mastu gina daraini min yadihi illa stalamtu nada min khairi mustalami. Cewa in lam yakun fi ma'adi akhidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Cewa hashahu an yuhrima raji makarimahu aw yarji al jaru minhu ghayra muhtarami. Cewa wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khalasi khayra multazami. Cewa da madda'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi Cewa wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bi fami law nasabat qadrahu ayatuhu izama ahya ismuhu hina yud'a darisar rimami. Jama'a nan za mu tsaya mu ba da damar kiraye-kiraye. Za a kira mu kai tsaye WhatsApp call, a kira mu kai tsaye ta wannan lamba 09061381643. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa Allah ya tukan malam, barka da ƙoƙari.
Barka dai, da wa muke magana?
Daga nan jihar Katsina.
Masha Allah, muna maraba da kai.
Daga nan jihar Katsina.
Muna maraba da kai, bismillah.
Alkhairi ga babban malami Malam Baffa Hotoro, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kuma ina tare da kai tun farko.
Masha Allah.
Da Allah malam, tambaya ta farko. Yawa tambaya ta zan dan yi bayani, amma zan fara tambaya ta farko.
To bismillah.
Malam, kaga ni a inda nake bakin gwagwado muna ta zuwa makarantu, muna karatu, kuma muna ta koyar da yara.
Yayi.
Malam bai ganin daga wancan zamanin zuwa wannan zamanin ƙyale wa'anda ba su da alaka da ilimi su zamo su ne suke yin waƙe-waƙe. Marasa ilimi ba su cika kula da fannin waƙe-waƙen ba. Malam bai ganin hakan ya za daure haka wannan kan littafin na Alburda ya zaka ina da shi nan kusa da ni. Da yawa ana karanta shi zauruka. Sunan wannan littafi ne ne yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su 20 ne da sauransu. Akwai abubuwan da sun tabbata an danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne, amma akwai abubuwan da an wuce gona da iri akai. Malam bai ganin kamar tun a cikin wancan zamanin zuwa yanzu kyala wa'anda ba masu ilimi ba a fagen waƙe-waƙe Hakan shi ya haifar da wannan matsalolin. Kuma mu auna yanzu zaka iske mafi rinjaye masu waƙa.
Kana ji, Malam Abdullahi?
Na'am.
Ai yanzu nake faɗa, tunda ka ce kana tare da ni, yanzu nake faɗa cewa wanda suka buɗe wannan ƙofar 'yan ɗariƙa ne.
Ya haka ne.
Idan mawaƙi ya ƙare rayuwarsa da sharholiyarsa tasu ta mawaƙa, ya gama aika aikansa, ya gama share rayuwarsa cikin saɓan Allah. To a ƙarshe in ya zo ɗariƙa sai su karɓe shi a ɗariƙa, sai su ce masa kuma kawai ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan yaban manzan Allah zai kankare masa duk abin da ya aikata na zunubai a tsawon rayuwarsa, shekara 50 ko 60 ko sama da haka ko ƙasa da haka.
Eh, haka.
To shine abin da yake faruwa. Kana ji na? Ya haƙuri.
Na, ina jin.
Shine abin da yake faruwa har yau ɗin nan ma, waɗannan mawaƙan namu na yau da zaka ga wani ya je yayi waƙa, ina waƙan nan da aka sa ta Ali Nuhu yana yi ne, ko Ali Nuhu ne yayi, ko Ali Nuhu ne yake bi, ana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana neman biyan bukatu daga manzon Allah, wacce muka yi wa raddi watannin baya ko shekarun baya da suka wuce. Kaga wannan ma ka lura mawaƙa ne. Malam, kana ji na? Assalamu alaikum. Mawaƙa ne sun gama sharholiyarsu ta mawaƙa, ɗariƙa sai ta buɗe musu ƙofa ta ce ku shigo. In suka shigo ɗin sai ta ce musu to kawai ku yabi manzan Allah. Jahilai ne, ba su san Allah ba, ba su san manzan Allah ba, ba su san musulunci ba, ba su san shari'ar musulunci ba. Kawai sai a ce musu su zo su yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai a ce musu su zo su yabi manzan Allah. To wannan abu shine abin da yake buɗe ƙofar irin wannan katobara da ɓarna da ake samu, kama wannan alburda ta Busairi ɗin nan.
Aiki zai shi aiki da bato ke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan ni ne ya dawo ne to yake da matsala wuri.
Muna jinka, muna jinka.
Ubaidullahi ne. Nace malam, in muka auna mutanen mu yadda suka ɗauki mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wani in aure zai sai ya ɗauko mawaƙi, an zo an yi kaɗa kaɗa gidan shi. In haihuwa ce ana ɗaukowa. To malam, kamar yanzu ni abin da nake gani, in muka kyala wa'annan su kaɗai suke a ce waƙe-waƙen su kaɗai suke yi, al'umman mu suna ribatar su da sunan wannan waƙar san Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kamar yanzu mu misali mu ɗauki mu nan Najeriya da muke, ni ban san wani mawaƙi wanda za a ce gashi fitacce wanda aka zai, akwai wani bawan Allah da yake waƙe waƙe tabbas har ina ji har gidajen su Sunna TV ana sawa, wanda aka ji yana yin waƙa ba kiɗa. To ya kamata a ce muna da su ɓangaren sunna da yawa, ko da babu kiɗan ana furtar da rera waƙa cikin salon karantawa, zai zama mutane za a ribato su ta hanyar a ɗauke musu hankali da wancan kaɗe-kaɗen da suke shagaltar shi da kuma sauran bayanai wa'anda ba su kamata a ce suna mu'amalantar addini da su ba.
Kana ji na?
Muka samu wannan ɓangaren sunna.
Kana ji na?
Ina ji.
Da a ce a cikin Ƙur'ani da hadisi muna da giɓi wanda ya shafi faɗin siffofin manzon Allah da darajarsa da matsayinsa, da muna da giɓi a cikin Ƙur'ani da hadisi, da sai mu yi ƙoƙarin cike wannan giɓin ta hanyar cewa mu zabura da waƙe-waƙe na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
To amma ba mu da giɓi ko kaɗan na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin darajar manzon Allah da matsayinsa a cikin Ƙur'ani da hadisi. To rashin wannan giɓi da ba mu da shi a Ƙur'ani da hadisi shi yasa ba mu da buƙatar komawa ɓangaren waƙe-waƙe, saboda duk abin da muke buƙata muna da shi a cikin littafin Allah. Idan ana maganar darajar manzon Allah da matsayin manzon Allah, har a tashi alkiyama ba za a taɓa samun abin da yake sama da abin da yake cikin Alƙur'ani ba. Ina fata muna fahimta. Ƙur'ani shine littafin da ya yi bayanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani shi ya yi bayanin darajoji manya-manya da manzon Allah yake da su. Sannan in dole ne sai mun yi waƙe-waƙen, ga waƙoƙin da sahabbai nan suka yi irin su Hassan ibn Thabit. In dole ne sai an ajiye Ƙur'ani sai a waƙa za a san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu karanta abin da wasu daga cikin sahabbai suka rubuta mana. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum. Yawwa, muna jinka. Muna jinka. Da wa muke magana?
Yawwa, kana magana da Sa'ad As-Salafi Kaura Goje.
Muna maraba da kai. Bismillah.
Daga nan jihar Lagos, Refinery Dangote.
Masha Allah, muna maraba da kai.
Yawwa, Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka malam.
Amin.
A ci gaba da yi.
To muna godiya malam, mun gode sosai da wannan ƙarfafa. Ban gama ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kuna Hello.
Assalamu alaikum. Yawwa, muna jin ka yanzu.
Yawwa malam, barka da rana, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kuna waya da Mubarak Ibrahim Almuttaki.
Malam Mubarak Ibrahim daga ina?
Daga nan a Imo State ne, Owerri, Imo State.
Daga Imo, muna maraba da kai. Bismillah Malam Mubarak.
Malam, ni ma ina so zan dan cewa na abu ne bala a wannan abu malam, muna jin daɗin irin wannan abubuwa malam da ake ɗauko su kuma muke akai malam.
Masha Allah, masha Allah. To Allah ta'ala ya datar da mu.
Yawa.
Muna godiya sosai.
Amin, amin. Allah ya barka malam.
Masha Allah, muna godiya sosai, muna godiya. Na yi alkawari na ce 'yan ɗariƙa fa su kira su amsa mana sauran baitukan nan. 'Yan ɗariƙa su kira su amsa mana sauran baitukan nan maimakon aje ana ta faɗa akan wani baiti guda ɗaya, la'alla rahmati, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Ba wannan ba shine wato abin nan manya-manyan baitukan da ake ma magana a kansu ba. Da haka ya kamata 'yan ɗariƙa su fito su kare wannan littafi nasu na Alburda, littafin da wannan mawaƙi maroƙi ya wallafa musu bisa ga jahilci, kuma suke ɗaukansa wani abu mai mahimmanci a cikin addini. Eh, kowa ya san wannan jahilci ne ƙarara. Muna jiran kiran 'yan ɗariƙa. Shehunnai fa, amma ba muridai ba. A samu shehi, shehi ya kira wanda ya amsa sunan shehi. Ya zama wanda zai kira mu shehi ne ba muridi ba ne. Kaga muridi zai iya kira mu bai da ta cewa, amma shehi kaga za mu ƙari da shi, za mu ji wani abu da zai faɗa a matsayinsa na shehi. Muna da matsalar network ne sosai, amma dai na ga kamar kiraye-kirayen suna yi.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakumullah, barka da rana.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Jibril Zakariya daga nan Misau ta Bauchi State.
Malam Jibril daga Misau, muna maraba.
Malam, wannan karatu kamar yadda kai tsaye dai ban samu na riske shi tun daga farko ba. Amma irin wannan ƙalubale wadda kake zaune don jiran kiransu da kuma amsa wasu gare shi, ina kallon abu ne wanda yake mustahil. Babu ɗan da uwa ta tsuguna ta haife shi da zai iya zuwa ya amsa da ilimi, sai dai kan da hayaniya.
Eh.
Mu da za su amsa mana ma guda ɗaya, baiti ɗaya ma ni na fi son ma in ji sun yi magana a kansa. Launa sabat qadrahu ayatuhu izama ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Kaji wannan fa malam.
In dai uwa ce ta tsuguna ta haife shi, wallahi babu wadda ya isa iya amsa wannan.
To saboda kaga nan Busiri yana nuna fa cewa Allah bai bawa manzon Allah mu'jizar da ta dace da matsayin manzon Allah da darajarsa ba. Allah bai bawa manzon Allah wannan mu'jizar ba. Yace da an bashi mu'jizar da ta dace da matsayinsa da darajarsa, to da ambatan sunan manzon Allah kadai zai tada matacce.
La ilaha illallah.
To amma tunda muka ga ambatan manzon Allah baya tada matacce, to Allah ne bai bawa manzon Allah mu'jizozin da suka dace da darajar manzon Allah ba. Allah ya tauye ayoyin manzon Allah, bai cika su ba.
Subhanallah.
Wannan shine yanda baitin yake. Ko akwai wani ɗan ɗariƙar Tijaniya babban shehi, saboda wannan maganar tana buƙatar manyan shehi, kada wani muridi ya kira. Ko?
Wato ka san malam, akwai wasu mutanen da idan suna program wadda 'yan ɗariƙa sukan iya musu alkafura, su iya shigowa ciki su mudakala don su tattauna da su, amma dai irin kaka ba na tsammani akwai ƙaramin shehi ko babban shehi da zai iya zuwa ya mudakala kuma ya ce wai za a tattauna a kai da ilimi. Ba na tsammani akwai.
Kuma kana ji wani abin mamaki.
Na'am shehi.
Wani abin mamaki, maganarsa da kusan ta shahara, laulahu, wannan magana da yake cewa laulahu, yace da ba dan manzon Allah ba lam takhruji dunya min al-adami. Yace da ba dan manzon Allah ba da ba ai duniya ba, wato an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ko daga nan malam za a gane cewa wannan mawaƙin gaskiya mawaƙi ne maroƙi, ba malami bane ko kaɗan.
Gaskiya ne.
Saboda gashi ya ɗauko a ilmance abin da ya fi komai ƙasƙanci da wulaƙanci shine duniya. Abin da ya fi komai rashin daraja a wajen Allah shine duniya. Law sawati duniya janaha ba'udatin lam yasqi fiha ar-rabbu dhal kufrani. Da
كانت الدنيا تعدل واحد جناح بعوضة كافرا منها.
Yawa, da duniya tana da daraja na fuka-fukin sauro a wajen Allah, da arne bai sha muƙuryar ruwa ɗaya ba a duniya.
Haka.
To amma kuma in dai duniya tana da wannan ƙasƙancin, me na haɗa ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kana son kai bayanin darajar manzan Allah da girmansa, kuma sai ka nemo halitta ƙasƙantacciya, halitta mafi wulaƙantuwa a wajen Allah.
Gaskiya.
Kaga ai daga jin wannan ka san wannan ba aya bace, ba hadisi bane. A Qur'ani da hadisi ba za a jingina wa manzon Allah irin wannan halitta kaskantacciya wulakantacciya ba. A ce wai an yi duniya don manzon Allah, kuma ana tunanin wai wannan girmama manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shine muke zaune muke dakon jiran su.
Kuma wannan abu da suke bayyana dalilin da Allah ya saka ya halicce mu nan muka zo duniya. Ba wannan suka nuna ba, abinda nasoshin Qur'ani suka nuna na makasudin halittar duniya. Aiki ne a gidan aiki ne, ba gidan wani abu ba, kuma ba wannan aiki ko kowanne wanda aka turo shi duniya ne.
Wannan shine. Allah ya datar da mu malam, muna godiya sosai. Kaga bari rufe ma da abu na ƙarshe kafin ka sauka.
Na'am.
Ka san yana cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun, laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bi fami. Yana cewa darajar manzon Allah ta ƙololuwa ce wacce ba ta da iyaka. Sai kuma ya gaba sai ya ce fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Can ya ce laisa lahu haddun, yaban manzon Allah ba shi da haddi. Nan kuma sai zo yana faɗin haddin da kansa. Kafin ya zo nan kuma ya ce da madda'atuhu nasara fi nabiyihimu wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi.
Kaga nan ma ya sa haddi. Yace in zaka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kar ka tsallake ka shiga irin abin da Nasara suka faɗa, Kiristoci suka faɗa game da Annabi Isa.
Haka.
Kaga ai hadda yayi haddi anan.
Ya yi haddi.
Kuma can ya ce fa in laysa lahu haddun. Kaga duk wannan dalilai ne da za su nuna Albusiri mawaƙi ne maroƙi, kama yanda a fasali na 9 shi da kansa ya bayani akan rayuwarsa.
Haka.
Mawaƙi ne maroƙi wanda ya shafe wajen sama da shekara 50 ya doshi 60 yana harka da sharholiya ta mawaƙa cikin zunubai da saɓan Allah. Sai ya zo ya haɗu da Abul Hasan Shazali a Misra, shugaban ɗariƙar Shazaliya. Sai kawai suka ce masa, suka ɗora shi akan layin ya shigo ɗariƙar Shazaliya kuma ya yi yabo ga manzon Allah, in yayi haka shi kenan.
Na'am.
Shine bayanin da ya a fasali na 9. Ya nuna cewa shi yanzu ya bar waɗancan abubuwan da yake yi, zunuban zunubar dahari. Ya ce waɗannan zunubai da ya shekara kusan 50 yana yi, ya ce yanzu ya bari ya dawo ɓangaren yabon manzan Allah. To shine na ce musu har yau shine abin da 'yan ɗariƙa suke cutar da addinin musulunci. Mawaƙa 'yan Kannywood da 'yan ina ne, duk wanda ya tsufa yana bariki, yana waƙa, yana sharholiyarsa. A ƙarshe in ya ga abin nan ɗinsa ya ƙare, an daina yayinsa, ya tsufa, girma ya fara kama shi, shikenan 'yan ɗariƙa sai su buɗe masa ƙofa su ce to ya zo ya yi yaban manzan Allah.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi.
In yayi yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan zai kankare masa duk abin da yi. To shi sai ya zama masu yaban manzan Allah su ne irin waɗannan tsofaffin 'yan bariki, tsofaffin jahilai, waɗanda ba su da wani rabo na ilimin shari'a ko kaɗan. Sai zama na 'yan ɗariƙa su suke ba wa damar yaban manzan Allah, ba malamai ba.
To kaga akramakumullahu, in dai har waɗannan kusu ne za su dawo yaban manzon Allah, dole a samu hauragiya da hayaniya da jahilci da zai iya kaiwa wannan ma har ga kafirci.
Wannan shine gashi nan ƙararren maganganu daban-daban.
Dama abin da zai zama control gare shi, controller wanda zai dinga controlling din shi yana guiding din shi shine Qur'ani da hadisi.
To bai san su ba.
Bisa fahimtar Bai san su ba.
Bai san su ba kuma. To kaga yana cewa fa aqsamtu bil qamaril munshaqqi. Aqsamtu bil qamaril munshaqqi a fasali na 5. Fasalin da yace al faslul khamis fi mu'jizatihi. Yace aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Yana rantsuwa da wani Allah, yana rantsuwa da wata, kama wani mai bautar tauraro. Yana cewa kuma ma samani daharu daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Yana nuna cewa in bala'i ya afka maka zaka nemi mafaka ne da sauƙi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shirka ce wannan, da jahilci da rashin sanin Allah. Malam muna godiya sosai, mun gode, Allah ya saka.
Amma la Allah ya riko da hannun mu, Allah ya taimaka mana.
Amin, amin, amin. Jazakallahu khairan.
Alaikum, ahsanallahu ilaikum.
Barakallahu fikum, mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Afuwa Malam Sa'ad Salafi ne daga refinery ya dawo.
Ah to masha Allah. Bismillah.
Yau malam, gurin da yake cewa wa inna min judika duniya. Kaga min judika duniya yana daga cikin kyautarka. Min. Kaga kenan ma'ana yana da wasu kyaututtuka da kila sun mafi wannan kenan.
Warai. Min tufidu tab'id.
Judika duniya.
Tufidu tab'id.
Yawa yawa.
Ay min ba'd judika.
Yawa, kaga kenan manzala sallallahu alaihi kenan zai iya bada kyautar duniya, zai iya bada kyautar lahira.
Ai wanda yafi wannan hadari ma yace wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami.
Wal qalami, gaskiya ne malam.
Wa min ulumika.
Wallahi malam.
Ilimin Allah gaba ɗaya, ilimin Allah yace ilimin Allah wani ɓangare ne na ilimin manzan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda alqalam kataba Allahu bihi kulla shay.
Komai Allah ya rubuta shi da alƙalamin ƙudura, kuma komai yana cikin lauhil mahfuz. To kaga komai na ilimin Allah yana rubuce cikin lauhil mahfuz. Alima Allahu kulla shay wa kataba Allahu kulla shay. To ya ce wannan ilimin na Allah na alƙalamin ƙudura da lauhil mahfuz wani ɓangare ne na ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan, kaga an san wannan ya ƙara rayuwarsa ne a bariki, ya ƙare rayuwarsa a abin nan waƙe-waƙe ga masu mulki da 'yan siyasa, ba wai ya san ilimi ko ya san karatu ko ya san shari'a ko ya yi karatu ba. Jahili ne, bai yi karatu ba, maganar haka take.
Su suna yin ta ne zaukan, mu kuma muna yi ne ta'abbudan. Shi yasa mu muna da haddi, akwai inda muka sani cewa nan ya shafi su ya Annabi sallallahu alaihi, tunda muna yin ta ne a matsayin bauta. Da haka kaga duk inda ya zo ya zama bauta, to muna da iyaka. Su kuma Allah ya tsare kiyaye.
Amin amin, muna godiya, mun gode sosai. Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Nuridu ta'aqiban. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da wa muke magana?
Kana magana da Usman daga jihar Adamawa.
Malam Usman daga Adamawa, muna maraba.
Malam, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi da karan wannan ƙoƙari da ku.
Amin amin amin, Allah ya amsa. Hiya Burdatul Busairi. Sun gamsu da bayanan nan da muka yi. To ina ga nan zamu dasa aya saboda ƙurewar lokaci. Allah subhanahu wata'ala.